Jama'a, kuɗaɗen da ake tura masu a cikin account ɗinsu, alert ya nuna cewa kuɗi ya shigo, an taɓa samun matsalar network? Kuma kenan har yanzu ana gayawa duniya, alagata malam, cewa MTN is insufficient, ineffective, ana cewa Airtel ineffective, na Nile no, mene mobile kaza ineffective. Duk waɗannan gaba ɗaya, duk wayoyin nan ana nuna mana ba su da aiki a Najeriya. To me suke yi a Najeriya? Me suke yi? Ku gaya mana, ku ba mu amsa. Sannan muna tuhumar ku, muna tuhumar ku. Tuhumar me muke yi? Muna tuhumar ku, ban tabbatar ba, tuhuma ce, amma ku kuka ba da dama a tuhume ku, 'yan majalisa da gwamnatin tarayyar gaba ɗaya. Muna tuhumar ku cewa kuna nuna wa talakawan Najeriya ko a yi zaɓe ko kar a yi zaɓe, kun gama zaɓe. To in haka ne, ƙarya kuke yi. Gaya musu, malam, kulillahumma malikal mulki.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Na'am.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء.
Na'am.
بيدك الخير.
Na'am.
إنك على كل شيء قدير.
Idan kuna ganin kun gama dubarar ku, ba ruwanku da talakawan Najeriya, ko a yi zaɓe ko kar a yi zaɓe, ko sun yi zaɓe ko ba su yi zaɓe ba, ai an riga ai an gama. Hukumar zaɓen ai tamu ce, 'yan sandan namu ne, wane ne namu ne. Mu dai mun yi imani a hukumar zaɓe akwai mutanen kirki, a cikin 'yan sanda akwai mutanen kirki, a ina ne ma'aikatan nan kaf akwai mutanen kirki. Wallahi in kuna ganin dubara kuka yi, kun riga kuka gama cin zaɓe, ƙaryar ku ta sha ƙarya, dan ba ku ke ba da mulki ba, Allah ne yake ba da mulki. Mu kuma mun dogara ga Allah, mun mika kukanmu zuwa ga Allah. Muna roƙon Allah, wanda duk ya sa hannuwa akan dokan nan ta tafi, ita wannan dokar ta zama muzabzabatun baina haula wa baina, kun gane, muzabzabatun baina zalika ne, la ilaha ula wa la ilaha ula. Dokar gata tana da fuska guda biyu, ba a karkata ga wannan ba. Yanzu algata malam, da an tsaya an yi dokar kai tsaye sak, sai aka ce babu wani sakamako da za a.